Mun yi karatun Hikmatun min Tarikh, saboda matsalar da aka samu karatun bai yiwu ba ta Facebook, sai ta YouTube muka yi karatun. So yana ba da shawara, wani abin da muke sawa a muƙaddima za a ga Asakir TV. Wannan Asakir TV ɗin abbreviation ne na As-Sahabatul Kiram. So yana da kyau mutane su koma su bi wannan shafi ɗin ta yadda da kuma website ɗinmu za mu fara gabatar da program ta kai tsaye. So da wannan ya nuna wa wanda suke bibiyan Facebook, duk wanda ya dogara da shi bai ƙoƙari ya samu inda zai tsayu da kanshi ba, ya sani faran da Facebook ya tafi ya shut down, ya tafi ƙasa, to shikenan shi ma ya tafi ƙasa. To alhamdulillahi mu muna da YouTube da kuma Facebook ɗinmu, sannan kuma muna da website namu ta yadda muke gabatar da shiri haka a nan, to haka za a dinga komawa website ɗinmu. Da haka in wani abu ya faru na matsala akan Facebook ko YouTube, so in Allah ya yarda muna da option, shine website ɗinmu. Da haka ina ba mutane shawara su yi ƙoƙari su koma wa'innan ainihin wato gurare ɗin. Allah ta'ala ya sa mu dace. A jiya na so in yi karatu ban yi ba saboda waccan matsalar da aka samu, kuma da yake ba mu san za ta faru ba, da sai mu sanar da mutane cewa in ta faru to mutane su koma kan shafin mu na YouTube su shiga Asakir TV. In suka sa Asakir TV, sanda zan fara karatun ƙarfe 10, mutum zai iya bin mu ta wannan ainihin wato hanya ɗin. Na taɓa yin bayani kan wannan kalmar na inda rabbana ba wahala. So na ga mutane hatta waɗanda suke malamai ne na addini ana ta kace na ce akan wannan kalma har yanzu. Da haka ƴan uwa suka buƙaci da Allah idan ina da wani taƙaitaccen bayani da zan yi akan wannan kalma ta inda rabbana ba wahala in sake yi. Ni bayanin da zan yi, na so a ce duk malaman da suka yi bayani akan wannan kalmar su lura da janibi na aƙida akan ta, ba wai janibin da wato kalmar take ɗauke da shi na ma'ana kaɗai ba. A'a, farko tukunna su duba janibi na aƙida, tasirin kalmar tukunna. Mun sani cewa inda rabbana jimla ce ta sharaɗi wanda ba wahala yana iya zamantowa shine jawabi na sharaɗi ɗin. To akwai abin da in ka ɗauke shi ka ƙaddara masa sharaɗi zai fi zama daidai sama da ka ɗauki abin da ka gani na zahiri ya zamanto shine jawabi na sharaɗi ɗin. Akwai cikin kwanan nan na faɗa ma 'yan uwa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul hajji da ya ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si, ya ku mutane idan akwai wanda yake kokwanton yana ganin idan an mutu ba za a tashi ba, Allah sai ce fa inna khalaqnakum min turabin, lalle ni ne na halicce ku daga turbaya. To wannan kalma ta ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kun ga in din harfu shartin ne wa jazmin, tajzimu fi'ilaini mudari'aini, na farko fi'lu shart, na biyu jawabuhu wa jaza'uhu. In kun kasance kuna kokonto, so na binciki ɗalibai da dama hatta waɗanda ake ganin a suna da alaƙa da sanin lugar larabci, to sai na fahimci suna ƙaddara wannan fa'un ɗin ita ce waƙi'a fi jawabin sharɗi. So in muka ɗauki wannan fa'un ɗin ta zama ita ce waƙi'a fi jawabin sharɗi, to zai iya ɗaukan wata ma'ana ya bayar wadda kuma tana da hatsari. Kenan ya ku mutane in kuna kokonto, in kuna kokonto ba za a yi tashin alkiyama ba, to ni na halicce ku daga turbaya. Kenan idan ba sa kokonto, kenan ba Allah subhanahu wata'ala ba ne ya halicce su. Wannan shine mushkila ɗin. To sai mu dawo sai mu gani, sai malamai suka ce a'a, akwai wanda sun yadda a ƙaddara fa'un ɗin ta zama waƙi a fi jawabin sharɗi, amma gaskiyar magana abin da zai fi zama daidai, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si, ya ku mutane idan kuna ganin cewa in an mutu ba za a tashi ba, abin da zai fi kyau ga ɗalibin lugar larabci ya ƙaddara jawabi na sharaɗi ɗin shine famuzilu raibakum an tanzuru fi bad'i khalqikum. To tunda kokonto kuke, sai ya zamanto famuzilu raibakum an tanzuru fi bad'i khalqikum shine Jumla ita ce wannan jawabin sharɗu muqaddar. To abin da zai gudusar muku da kokonto, ku kalli farkon halittar ku, saboda fa inna khalaqnakum min turabin, aini na halicce ku daga ainihin wato turbaya. Ina so da Allah duk masu bibiya ta su rakkaza. Da Allah ka tambayi kanka, a Najeriya yanzu ana shan wahala ko ba a shan wahala? Ka dawo jihar Kaduna in kwanakin nan, yanzu ana fuskantar matsala ko ba fuskantar matsala? Kowa, duk wanda ke Najeriya ya san cewa eh, da gaske baka isa ka musu cewa ba a shan wahala ba, ana shan wahala. To a tambayi malaman da suka kalli zahirin suka ce babu matsala kalma. Yanzu babu rabbanan ake shan wahala a Najeriya? Amma ai kalman cewa ake inda rabbana ba wahala. Shin yanzu babu rabbanan ne ake shan wahala a Najeriya? Amsa shine akwai. Kowa ya san akwai Allah. An ce inda rabbana ba wahala. To ya aka yi da rabbana kuma ake shan wahala a Najeriya? Ya aka yi? So abin da ya fi zama daidai akan wannan kalman shine a ɗauke ta in an bi rabbana ne babu wahala. In ba a bi rabbana ba kuma akwai wahala, dan abin da ya haifar da wahalar a Najeriya rashin bin rabbana ne yasa aka shiga wahala. Ba wai rashin samuwar Allah ɗin ba, ba wanda ya isa ya musu samuwar Allah. In kuma wani ya ce min ba a shan wahala a Najeriya, to kaga wannan ya ƙaryata waƙi. Ni da kai duk mun san ƙarya ne, ana shan wahala. Kenan me ya janyo shan wahalan? Rashin bin rabbana ne yasa ake shan wahala. Da haka gyaran da ya kamata malamai su yi, su lura da janibi na aƙida a wannan kalmar, maimakon a bar shi kawai inda rabbana ba wahala, kuma da rabbanan kowa ya yarda yanzu ana shan wahala a Najeriya. So abin da zai fi zama daidai a bar shi cewa idan an bi rabbana ne babu wahala, wanda kuma rashin bin rabbanan yasa ake shan wahala a Najeriya. Wannan shine gyaran da zan yi. Kuma gaskiyar magana, duk malamin da yake da ja akan abin da nake faɗa na faɗa yake ganin a'a ba haka ba ne, to ku ɗauki kalmarsa ku jinjina ta ku ji. Shin da ni da ku da shi malamin da koma waye, dan Allah ana shan wahala a Najeriya ko ba a sha yanzu? Amsa shine ana sha. To me ya janyo da rabbanan ake shan wahala? Ai abin da ake cewa in an bi rabbana, idan da rabbana ba wahala, ya aka yi da rabbanan ake shan wahala? Kenan gyaran da ya kamata a wa mutane shine a dawo da su kan seti, su fahimci alaƙar wannan kalmar da rayuwarsu. Shine in an bi rabbana ne ba za a sha wahala ba, amma wallahi ko da rabbana, in dai ba a bi rabbana ba to sai an sha wahala. Wanda wannan bayanin da zan tiki bayani na da shi, aya ƙwaya ɗaya kawai zan ɗauka cikin suratu ainihin wato Taha, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan da ya saukar da Annabi Adamu da Hawwa'u daga aljanna. Mun sani cewa Annabi Adamu Allah ya ajiye shi aljanna, ya ce masa komai ya ci amma kada bishiya ƙwaya ɗaya ya ci. A cikin aljannan nan Allah sai da ya ce masa wato inna laka alla taju'a fiha, a ciki ba za ka ji yunwa ba, wala ta'ara, ba za ka yi tsireci ba, wa annaka la tazma'u fiha, sannan ba za ka yi shaƙi a ciki ma, wala tadha, kuma ba za ka fito hantsi kana neman abin da za ka shaƙi ba. Amma fa wasu wasa ilaihi shaytanu, shaytan ya sa masa waswasi. Qala, ya ce masa ya Adamu hal adulluka ala shajaratul khuldi, ba zan nuna maka bishiyar da in ka ci zaka dawwama wa mulkin la ya bala, da mulki na har abada wanda ba zai kare ba. Kun ga a can.